Shekara ɗaya kenan da muka zo muka yi zanga-zangan tsadar rayuwa a ƙasar nan domin nuna adawa ga waɗannan policy ɗin da za su gana mana azaba ko kuma suke gana mana a halin yanzu. A lokacin an sha cece ku ce, aka ce ku daina, za a kashe ku, har wani ma ke kiran Barista Bulama Bukarti.
Ranar da aka yi zanga-zanga sai ya kira ni a waya. Muka gaisa, sai ya ce min wai, "Barista Bulama, kun ga abin da kuka jawo ko?" Na ce masa, "Malam, kamar ya abin da muka jawo? Me na jawo ni kuma?" Wai ai mun ce yara kada su fita zanga-zanga, ko kuka ce su fita, gashi sun je har an kashe mutum uku ne ko huɗu a Kano. Sai na ce masa, "Amma malam, tun da yanzu zanga-zanga ta kau kuma gwamnati bata cire polisin nan ba," na ce masa, "mu jira nan da wata 6, nan da shekara ɗaya, ɗaruruwan yara za su mutu a arewa saboda iyayensu ba su iya ciyar da su ba."
To ilai abin da ya faɗa gashi ta tabbata. Jaridan Aljazira ta fito da cewa sama da yara 600 suka mutu a jiha ɗaya a arewa. To ina ga jihohi 19 na arewa, sai an samu sama da yara 10,000 sun mutu saboda cutar yunwa. Kuma dai har yanzu ni dai ban ji wani malami ƙwaya ɗaya wanda ya fito ya magana akan wannan mutuwan waɗannan yaran ba. Ko su ba mutane ba ne? Sun mutu ne sakamakon gana musu azaba da aka yi da wannan policy ɗin. Duk mai son cikakken rahoton ya garzaya wannan pejin, a can na saka shi. Yanzu me za ku ce game da waɗanda suke hana ku kwatan 'yancin ku? Ku rubuta mana comment section.